Farfesa, matsayinka na masani wannan harshe na Hausa, kuma kana ɗaya daga cikin jagorori masu fafutukar ganin cewa an riƙa amfani da wannan harshe domin samar da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Shin wani tasiri harshen Hausa yake da shi wajen tabbatar da zaman lafiya a tsakanin al'umma?
A matsayina na ɗalibin harshen Hausa, masana sun gabace mu kuma su a nan suna koyar da mu. Harshen Hausa yana da matakai ƙwarai na kawo zaman lafiya. Babban makamin da yake da shi shine wanda duniya ta tuna da shi, shine waƙe-waƙe, kwaikwayo. Duk inda aka samu musiba duniya ga za a nemo fitattun mawaƙan wannan ƙasar su yi waƙa zuwa ga zaman lafiya, su yi waƙa ga zaman barin yaƙi, ko su yi waƙa zuwa ga ayyaki. To Hausawa na da wadatattun haziƙan mawaƙa na masu rubutu da masu yi na baka, wanda su ɗai suna iya yaƙin kawo zaman lafiya ƙasar nan. Kowa ya fahimce su har yayi ƙasa ya bar wannan mugun ɗabi'a ta kawo tashin hankali.
Dakta, Farfesa, yau da gobe ana ganin harshen Hausa kama tasirinsa zai iya koma ƙasa sakamakon yadda ake ta haɗa ana ta samun rikici tsakanin Fulani da kuma Hausa, wanda ire-iren ku sun daɗe suna magana akan cewa duka waɗannan harsuna abu ɗaya ne. Wani ƙarin bayani ko kira za a yi?
Babban abin da za mu yi bayani shine ba a raba Bahaushe da Bafulatani, ba a raba Bafulatani da Bahaushe, saboda kashi biyu suke da. Na ɗai abin da ke son a gane shine Fulani suna da kashi biyu, akwai Fulanin gida, akwai Fulanin daji. Ƙasar Hausa gaba ɗaya babu fada sarauta da Bafulatani bai da mukami a cikinta. Ƙasar Hausa ana iya samun wani garuruwa da yawa ma Fulani ne sarakunansu. Don haka ganin wai akwai saɓani tsakanin Hausawa da Fulani, wannan ƙoƙarin wasu mutane ne wanda ba san kishin harshen su ba da ƙasar su. Barin baka ɗan misali, harshen Hausa ke jagorancin wannan ƙasar gaba ɗaya. Yanzu 'yan ta'addan gada ake tattaunawa da su gaba ɗaya sun kai su aƙalla 117 daga Zamfara tahowa nan. An tattauna su a rediyon BBC, VOA, ko ina duniya. Akwai wanda aka tattauna ya magana da Fulatanci?
Babu har kawo yanzu.
Da me yake magana?
Da harshen Hausa.
Kenan tare muke. Don haka a zannar da mu gaba ɗaya a jawo mu, mu zama abu guda, yafi a kawo mana fitina.
A Farfesa, wannan harshe na Hausa ana ganin da za a yi amfani da shi a ƙasa irin Najeriya da yankin arewacin Najeriya ke da jihohi 19, da tuni an samar da ingantaccen ilimi, la'akari da sauran ƙasashen duniya da ake ganin kamar sun ci gaba suna amfani ne da harsunansu. Wani kira a wannan ɓangare za a yi ma jagorori a ƙasar nan?
To ba irin mu yara ba sai mun kira jagora ba, domin na farko ai ga shugaban ƙasar Nijar nan soja ne, ba Bahaushe ba ne ga asali ga uwa da uba, amma ya tabbatar da harshen Hausa ya zama harshen ƙasarsa, domin Hausawa da masu magana da harshen Hausa suke da kashi 92 a cikin Nijar.
Amma a Najeriya ana ganin kamar ƙabilanci ne ke tasiri ta wannan sigar, shi yasa ake amfani da harshen aro na ƙasar Ingila.
Eh, abin da yasa ƙabilanci ya shafe mu ƙwarai shine Yarbawa suna da daular su, Ibo suna daular su, mutanen Borno suna daular su, sai Nufe suna daular su. Sai aka manta da in tsohuwar daula ake bi sai an yi harshen mutane, ai da na ƙasar Nufe za a yi, sun riga ko daula kabuwa. Amma an dubi matsayin harshen Hausa shi ke daula 11 a Afirka, babu harshe mai daula 11 sai shi. Duk Yarbawa gaba ɗaya daula guda gare su, Nufe daula guda gare su, Ibo daula guda gare su, Barnawa daula guda gare su, amma Hausa adda daula wajen 11. In an ce Sakkwato ana cewa Gobir, akwai daular Kano, akwai ta Daura, akwai ta Maradi, ga sunan gaba ɗaya, kuma duk Hausa ake ciki. Sannan kuma kashi Najeriya, 'yan Najeriya kashi 67 ke jin Hausa su yi magana da ita. Kenan don an maida ta harshen ƙasa, ai ba mu yi laifi ba, kuma mun taimaki 'yan uwanmu don mi a rage wa harshen Ingilishi ƙarya da yaudara. Ga abubuwa akwai sunansu da Hausa amma an manta da su, da Turanci kawai ake ambata su. Kaga an samu matsaloli. Muna ganin harshen Hausa na sauƙin a fahimce shi yara, kuma da yara Bahaushe don ba Bahaushe ba. Ka je Lagos ka ga da Yarbawa ke Hausa, ka je Ibo land ka ga da su ma Ibon ke Hausa. Ba wai tilasta mutum na bai aka kabilanci, a ci gaban ƙasa a fahimci ilimi ake so. Physics, chemistry, biology da za a koyar da su da Hausa, da ina tabbata maka Northern Nigeria, arewacin Najeriya, sai sun yi na ɗaya ga ilimin Afirka.
A taka mahanga, ana ganin kama nan gaba kaɗan tasirin wannan harshe zai riƙa yana ja da baya sakamakon yadda matasa masu tasowa ake ganin kama suna watsar da al'adun harshen Hausa, suna aro wasu al'adu da suke amfani su. Waɗanda ire-iren ku ke ganin cewa wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a taka mahanga.
Lalle matasa kan sun koma gaba ɗaya ɗabi'un Ingilishi da Indiya da China suke yi. Don abin da ya taimake su ga wannan kuwa gidajen rediyo, gidajen talabijin da wayoyin hannu da ake amfani da su. Amma ga alama ni ina da ra'ayi ba irin na mutane ba cewa sai harshen Hausa ya ci gaba ya kawo sosai.
Ba mu dalilai.
Dalili na farko shine Matasan gada aka nakasa suka bar Hausa, ba su iya Turanci ba, ba su iya Indiyanci ba, ba su iya Jamananci ba, don haka babu inda za su samu ilimi. Kaga dole akwai mai abin da aka gada.
Kana magana akan ce kenan dai ƙarshen gudu ƙure ɗaki kenan.
Iyakarta kenan ko duk abin da suke yi yanzu babu za a yi wai matashi wanda ya kware ga drama ya ta Ingila a samu mutum 30,000 zuwa dubinsa ko duba ba, don ko Turanci ba su ji. Saboda in Allah ya so, in dai muka yi tsaye kamar da Jami'ar Bayero ta yi ta fasa littafan physics, chemistry, biology da Hausa, da ƙoƙarin da gwamnatin jihar Sokoto ke da Kebbi na ƙoƙarin a tilastar da yara su koyi harshen uwarsu, insha Allah za mu ci gaba.
To muna fatan haka. Daga ƙarshe.